Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Jidda ta shirya su je gidan Suhail. Suka fito, Hanan ta ja su, sai da suka je supermarket mai kyau ta yi siyayya kamar hauka. Suka je gida. Baƙi duk sun ragu, saura na nesa, suka gaisa. Hanan ta nuna musu ita a matsayin amaryar Suhail. Hajiya ta ji daɗi, kowa yana ta yaba mata da sa mata albarka. Sai sunkuyar da kai take irin na masu kunya. A ranta ko kira take, za ku ci ubanku dukkan da ni kuke zancen, sai na raba tsakanin uwa da ɗanta. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Haka aka dinga nan nan da Jidda, zuciyar Hajiya ta ɗan yi sanyi. Sai yamma suka koma. Suhail ya zo wajenta yana ba ta haƙuri. Ta wani kwantar da kai ta rungume shi. Kwantar da hankalinka, ba damuwa. Duk ɗaya muke ni da ita. Nan ya so ta ba shi haɗin kai amma ta ƙi. Hanan na laɓe na ji. Sai hankalinta ya kwanta. Ashe yadda ake zato ba haka take ba. Sharrin shaiɗan ne. Jiki ba ƙwari Suhail ya fito. Jidda faɗuwa ta yi ta sa kuka. Ga bikin zuwa ba zanin ɗaurawa. Tuni jaraba ta ciyo ta, ta yi masa text ummanta ba lafiya. Suna asibiti. Bata jira reply ɗinsa ba ta fito. Ta fice ta kira Ahmad ta gaya masa inda za su haɗu. Ta kashe wayar gaba ɗaya don ma kar ya kira ta. Tana ganin text ta ƙi buɗewa, kafin ta ƙarasa ya ƙarasa. Samir Guest Palace suka yi wa tsinke. Nan suka ci karensu babu babbaka, suka kwana suka hantsi. Ahmad dai shine ango dan shi aka yi wa gyara. Ya gigice ya fita hayyacinsa don ta kashe kuɗi wajen ɗibar magani, da ƙyar ya ƙyale ta. Dama ita jarababbiya, Ahmad ɗin ne daidai da ita. Yana masifar gamsar da ita duk da bashi da kuɗi ita take bashi. Amma fa akwai kayan aiki. Haka suka kwana, sai da safe ta wa gidansu tsinke. Gabanta na faɗuwa. Cikin ikon Allah sai ƙaninta kawai ta samu a gidan, wanda rabon da ta gan shi har ta manta. Shame-shame ta same shi an sassara shi an kawo shi. An yasar a gida, ya fi shekara baya gida. Wai yana Lagos, daga baya ya dawo Abuja a yadda suka samu labarin. Amma yana wa uwarsa aike idan ya samu dama. Ya zama tantirin ɗan iska. Haka ta ɗauke shi ta kira maƙocinsu ya taimaka mata ta kai shi asibiti. Ita kuwa ummansu uwar gantali ko ina ta yi Allah masani. Da ƙyar suka karɓe shi duk da private ne. Ya jigata ya zubar da jini, ko magana baya iya yi. Haka ta kunna wayarta sai ga text ɗin mijinta ya fi guda 10. Hankalinsa a tashe yana kiranta baya samun ta. Ya mata text ba amsa. Ya je gidansa a rufe ba kowa. Kamar jira yake sai ga kiransa. Ina kika shiga? Me ya samu umman taki? Amma baki kyauta ba. Kin tafi ba neman izini. Ke fa amarya ce mai kwana ɗaya a gidanta, amma kika fice. Ta fashe da kuka. Ba umma bace ba lafiya. Ƙanina ne, ga mu a asibiti. Ta gaya masa hatsari yayi. Ni kuma na ɗauka umma aka ce. Cike da tausayawa ya ce gashi nan zuwa. Yanzu da sauri ta dinga neman layin umma. Cikin sa'a ta shiga ta zayyana mata komai. Minti 15 sai ga ta haɓa cajin kamar dama tana kusa. Ko da ta zo a iska, kafin Suhail ya iso, ta zo tana shigowa, ya zo ta fashe da kuka cike da kulawa, ya dinga ba ta haƙuri ce za a canza masa asibiti. Take ya karɓi transfer, aka canza masa asibiti mai zaman kansa. Kafin ka ce me wannan kuɗi ne aiki har an gama komai. Haka suka koma gida suka bar Umma na jinyarsa. Duk da haka ransa ya ɓaci. Fitar da ta yi amma bai nuna ba. Ganin mara lafiya kwance. Kwanci tashi har ya warke sarai. Na yake ba su labari ai abokan adawarsa ne suka far masa suka yi masa kaca-kaca. Shi ne aka dawo da shi amma sun kafa ƙungiya yanzu, dama ya san dole ƙungiyarsu za ta ɗaukar masa fansa. A saboda kowace unguwa akwai gang ɗinsu na daba, amma shi ya dawo Kano gaba ɗaya ya haƙura da zaman can. Haka lokaci ya ta tafiya, Hanan ta koma garinsu. Faruk ya tafi Istanbul a lokacin watan su 2 da aure, lokacin Halima ta gigice ta yi kyau abinta. Lokacin ne Jidda ta fito da ainihin wacece ita. Lokacin ne komai ya kwaɓe wa Suhail. Lokacin ne aka fara kuka a wannan gida saboda masifa da bala'i irin na Jidda. Mun dawo labarin su Laminde. Sun daɗe har sun fara manyanta, a lokacin sai ciki ya ɓullo jikin kakarku. Sarki Rana ya yi farin ciki, amma sai aka ɓoye wannan cikin, ba wanda ya san da shi. Haka suka yi ta ɓoye shi har ta sauka lafiya, ta haifi ɗanta namiji. Akwai wata baiwa mai suna Timi, ita ta karɓi jaririn ta gudu da shi, ta haɗa da nata don zuwa can garin da ke maƙwabtaka da nasu, wato Beguwa. Ta kasance tamkar bokanya, tana da ɗanta shine mahaifin Tankwai, Baban Rama kenan. Baban Rama kenan. Tabo da Guga sun taso cikin kulawa a hannun Timi. Kwanci tashi suka fara girma a lokacin Waziri yana da ɗansa ya fara zama saurayi shi ma.
Kusan sa'ar su Tabo, ana kiransa da Ƙaho. Rana tsaka Badu ya umarci Waziri da su je shi da muƙarrabansa marasa imani su kashe sarki da matarsa. Dan ya duba akwai ɗansa da ya haifa wanda ba wanda ya sani sai shi. Yanzu da ya gani yana tare da wannan baiwa da ta ɓace ɓat, wato Timi, za su dawo saboda ya gaji sarautar garin. Don haka su kashe shi. Waziri ya maye gurbin sarauta. Dan Ƙaho ya zama sarki tunda bai da imani ko tausayi, ya yi gado halin mahaifinsa Waziri. Jin wannan batu na Badu, ya yi alƙawarin ci gaba da bawa Badu jinin mazaje biyar ko da mazajen Kuguru za su ƙare, ba zai fasa ba. Jin haka Badu ransa ya ƙal, ya ba su sa'a da ƙwarin gwiwa. Cikin rashin sa'a Timi ta zo kamar yadda ta saba zuwa da daddare idan tana son kawo musu ɗansu don su saba. Tana ɓoyewa saboda tana da laƙani har su shiga su fita ba mai ganin su. Sun gama ganawa da ɗansu kamar ba za su rabu ba. Sun fito suka ji Waziri da muƙarrabansa na tattauna yadda za a kashe sarki Rana da matarsa. Saboda sun zo fita suka ji tafiya, suka maƙale a wani ɗaki suka wuce ciki. Su kuma suna laɓe suna jin abin da suke ƙullawa. Ɗakin sarki suka tarar da su cike da farin ciki. Sun gama ganawa da ɗansu kamar ba su rabu ba. Jin haka Waziri ya sa kai shi da muƙarrabansa ya ce, suna ina, ina ɗanka da kake ɓoye mana? Bai sanar masa ba ya tsit yana mamakin shi. Waziri zai tsitsiye shi. Su ko Timi suna shigowa ta ja hannun Tabo da Goga suka fara gudu. Suna ɓoyewa cikin surkullenta. Ba mai ganin su har suka shiga garin Beguwa ba mai ganin su. Kuka kawai Timi take, yaran ma suna ta kuka don sun ji komai. Banda wani ɗa Waziri, bayan duk sun mutu, wace magana ce haka? Me ma ya kawo ka turakata a wannan daren? Ko me ka bari sai zuwa gobe, kuma wa ya baka izinin shigowa turakata? Ya ƙyalƙyale da dariya. Ne kake wannan tambayar? Badu ya ban dama, ya umarce ni da na ɗauran ku. Ya daka wa yaransa tsawa. Wasu su bi min bayan wa'ancan munafukan, ku kama su ku kwantar min da su. Na yanka su. Haka suna ji suna gani aka kwantar da su. Ba zan yanka ku ba sai na fara yanka ɗanku da kuka fi so a gabanku. Kar ka taɓa mana yaro. Me ya muku? Na tabbata wannan Badu ɗin ba shi ne Ubangijin gaskiya ba, akwai wani a ɓoye wanda ba mu san shi ba. Na tabbata shi zai tsare min bayana, kuma jinina zai ci gaba da mulki a garin Kuguru har abada. Ya sa abu ya doke masa baki ya fashe, yana ta zubar da jini, banda kuka babu abin da suke. Wanda ya aike ne suka dawo, sun je ko'ina ba su ga ba. Cike da baƙin ciki, Waziri ya kalli sarki. Tabbas a yau na san na zama sarki, ko da ɗanka ya dawo ba wanda ya san shi. Don haka a gaban ɗana zan yanka ku saboda shi ne sarkin gobe. Bayan ni, ya sa aka ɗauko ƙaho a gabansa ya yanka kakanninsu. Ransa ƙal yana ta murna. Kuka suka jiyo a waje kuma na namiji. Laminde ta dafa ƙirjinta, mun shiga tara, yau shi kenan mu ma kashe mu za a yi. Waye ya laɓe mana? Dukkaninsu waje suka yi, wa za su gani? Kowa sai da gabansa ya faɗi. Jaye ne yake kuka tamkar ƙaramin yaro. Ya taso ya runguma Laminde. Iya ki ci gaba da ba mu labarin nan, ne miki alƙawari sai na ƙwatar muku haƙƙinku a gun mahaifina, da hannuna zan kashe shi. Jikina yana bani Tankwai wani haske ce a rayuwata. Ku taimaka ku mayar min da matata. Ka kwantar da hankalinka, cewar Sare. Ni so nake na ji ƙarshen labarin. Don haka mu je ciki, kai ma in dai ni yayansu ne, ni zan maida ma da Tankwai da hannuna. Ba wanda ya magana a cikinsu. Suka shiga ɗakin ta ci gaba da magana. Haka suka fice suka bar su kwance cikin jini male-male, ba rai a jikinsu. Sai da gari ya fara haske an ji shiru ba a ga fitowarsu ba. Jakadiya ta sa kai cikin turakar don ganin ko lafiya. Ihu ta ƙwalla ta faɗi a sume. Bayi biyu suka leƙo nan su ma suka ƙwalla ƙara. Nan da nan sai ga mutanen gidan sun bazama. Kowa kuka nan da nan aka garzaya aka kira Waziri. Ya taho hankali tashe, yana zuwa ya fashe da kuka ya dinga ihu yana birgima. Ana riƙe shi. Da ƙyar ya dawo hankalinsa. Manyan fada duk sun hallara suka ce bai kamata a yasar da sarki dabbobi su cinye shi ba. A haƙa rami a sa shi. Nan Waziri ya buga tsalle ya ce bai san zancen ba. Iyaye da kakanni ma duk sauran sarakunan da suka rasa rayukansu bayan gari ake kai su a yasa. Nan kowa ya amince haka rami mai zurfi a sa su a rufe, sai a dinga zuwa ana ziyartar su tunda kashe su aka yi, kuma za su bi diddigin wanda ya kashe su, sarki da matarsa. Haka aka yi biki na sati 2 tunda sarki mai tarin dukiya, ta haka aka yi ta shagali ana shan giya ana yin tatil. Mutane da aka kama su aka fito da su aka yanka aka dinga ci. Bayan an gama ba a tsaya wani shawara ba tunda ba shi da ɗa aka naɗa Waziri. Murna wajen Waziri ba ta faɗuwa. Ya ɗare mulkinsa ya naɗa ɗansa Ƙaho Waziri. Ba wanda ya masa magana don kowa shayinsa yake yi. Gunki Badu ko ya sha jini saboda murnar sarautar da ya samu. Tunda ya hau mulki yake azabtar da mutanen garin. In dai kana noma sai dai ka kasa uku ka ɗauki ɗaya ka baiwa sarki biyu. Ka baiwa sarki biyu. Haka ɗan ƙanƙanin laifi za ka yi a kashe ka, ya aure matarka. Ya auri mata 120. Ya yi mulkin baƙin mulki, mulkin da ko a tarihi ba a taɓa jin mulki irinsa ba.
Ya wahalar da mutane shi da Waziri babanka Ja'i. Sanda aka bashi sarautar waziri shekaransa 17, mahaifinku Suhail suna da shekara 15 a lokacin. Haka sarki ya dinga koyawa Ƙaho salon mugunta da zalunci iri-iri wanda yake ɗora kai suka ci naman mutane. Kullum sai an yanka musu mutum sun ci, ko mace ko namiji. Kaga shanu ko akuya ba za su ci ba. Timi tunda suka koma garin suke kuka ita da yara. Nan ta baje kayan bokancinta, ta kalli yadda suka yi masu kisan gilla da wulaƙanci tare da fata suka bazama neman su. Haka suka ci gaba da zama cikin baƙin ciki. Duk sanda suka zo za su je su ga wannan ramin da aka binne su sarki, su yi ta kuka su koma beguwa. A haka rayuwa ta yi ta tafiya, Timi na koyawa Goga da Tabo yadda ake ba da magani. Haka suka yi ta rayuwarsu har suka zama samari. A lokacin sun isa aure, amma sun ƙi, suna so su ga bayan mutanen da suka kashe sarki. A binciken da Timi ta yi, ta gano cewa Goga da Tabo ba za su iya ƙwatar garin ba, sai dai 'ya'yansu za su koma garin, za su hayayyafa har su samu sarautar garin a gaba. Jinin sarki Rana shine zai mulki garin. Lokacin da ta ga Jidda kuwa, lokacin da ta ga yadda Halima ta yi kyau a gidan, ta cika ta yi dam, tana zuwa school da ake kai ta, daga baya kuma ya siya musu mota. Kowacce da kanta take tuƙi yanzu. A lokacin Jidda suka shirya suka je Zaria wajen boka da Afra ta kawo musu da ta kawo musu. Suka je suka yi sallama, suka ji an daka musu wata razananniyar tsawa. Ba a yi mana sallama a nan, ku danna ashar ko ku koma. Ai kuwa suka hau zunduma ashar ƙudunduma ƙudunduma. Ya shege da mahaukaciyar dariya ya bayyana a gabansu. Jidda ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, na san me ke tafe da su. Na san me ke tafe da ku. Kina so a raba tsakanin uwa da ɗanta da ubansa, amma buƙata ba za ta biya ba saboda ba wani shaiɗan da zai kusance su sai ya ƙone. Ba sa zama ba alwala, ba sa wasa da azkar, ga nafilfili, ga sallar dare, ga walaha, don haka asiri ba zai tasiri a kansu ba. Sun riƙe li'ilafi, ba wani tsafi da zai tasiri a kansu. Ha ha ha, ya sheƙe da dariya, amma akwai mafita dan za mu mallake ɗan yana wasa da addu'a. Za mu baki magani ki dinga sa masa abinci. Ba kya sa wa kishiyarki komai? Ba na so boka, zan iya da ita, yarinya ce ƙarama, ba za ta gagare ni ba. To shikenan, za ki samu jinin hailarki, ki cire ƙunzugin, ki wanke jinin, ki haɗa masa soɓo, kin gama da shi har abada. Wannan kuma ki sa masa a ƙasan filonsa, kwana 3 kin mallake shi har abada. Na gama da ku. Nan jiki na rawa suka zuba masa rafar kuɗi. Ke baki da buƙata? Ban da buƙata ne, sai dai a ƙara min farin jini gun maza. Ni karatu nake yanzu, sai na gama zan aure. He he he, shegiya mai wayo. Ba ta yadda ta bi, ba da tashi ba, ku je ku yi abin da na saka ki, gafalalliya 'yar gidan jahila, mutuwar ku da kallo, kamar yadda tawa za ta kasance da kallo. Ke kuma kin samu maza kin gama. Yayi dariya ya ɓace ɓat. Ku fita da rarrafe, aka daka musu wata muguwar tsawa. Aka suka dawo a wahalce, cikin Afra yayi sanyi, ba za ta taɓa aikata wannan rashin imani ba. Ta ciyar da mijinta najasa, ko da ko ba ta son sa, bari ita take ikirarin tana son sa. So na mutuwa, ko da abin da yake sakawa. Haka suka dawo gida suka sauka. Afra a gida ta wuce nata gidan. A ranar ta yi amfani da magungunan da malaminta suka bata, irin su bamagujiyar mallaka, ɗan kaɗafi, manta uwa, duk ta yi amfani da su. Ta sha rubutu masu zafi, aka yi matsi, an dai matse ba laifi a ranar Suhaila a ɗakinta yake. Dama bata iya girki ba, an kawo mata mai aiki Maryama, ta sa ta haɗa masa haɗaɗɗen abinci masu rai da motsi. Haka ya dawo daga aiki tana ta nan nan da shi. Ta riga ta sa kullun jaraba da ta gama da Suhail a ranar, kamar ya cinye ta a tsaye yake ji, kamar ya cinye ta a tsaye yake ji. Ya fita daga hayyacinsa, ya manta da wata Halima. Allah ya sa ya shiga ya kanta sanda ya shigo, ya mata alƙawarin komawa su yi sallama. Ashe wannan shine keɓewarsa ta ƙarshe, bata sani ba. Abinci ya sha magani, ta gama barbaɗe shi ya ci ya ƙat. Matsalar bata daɗe da gama al'ada ba, amma ko wannan ta san ya isar mata da sai ya ƙoshi. Ta ja shi ɗaki da ƙyar, ta bar shi ya sallah, nan ta ja shi ɗaki ta zaunar da shi akan gado. Ta ce tana zuwa. Ta koma ta sa zuma a gabanta, ta dawo ɗakin ta yi zindir, tana banƙar masa ƙirji. Shi da ya wai a haukace ya kanta, ta ɓalle masa riga, ta zare wandon, ta yi masa zindir, nan ta fara sarrafa shi, ta fara mishi abubuwa. Ta dinga wani ishi irin na gogaggun 'yan duniya. Kuka ya sa mata, ya rasa me zai yi. Da ƙyar ta ƙyale shi don sai da ta sa ya kawo saboda ta murza shi son ranta. Haka ta dinga zura harshenta a kunnensa, tamkar za ta cinye kunnen. Kuka wiwi yake mata. Sai da ya huta sannan ya dawo hankalinsa, ya dinga mamaki. Budurwa da iya wannan salon bayan wannan ne darenta na farko. Bai kawo komai ba ya fara murza ta, dama ga ta ba ta gajiya. Allah Allah take shige ta
Da ta ji zai fara addu'a, nan da nan ta kamo bakinsa ta sa a nata don kar ya karya mata asiri. Da ƙyar ya fara shiga, amma yana dannawa ya ji zirif ta wuce, amma ba zai iya tashi ba. Duk da ƙuncin da yake ji a ƙasan ransa, an gama da shi, ta mallake shi. Daidai wannan lokacin sai da suka gamsu duka, amma ba wannan danƙon irin na Halima, sai dai daɗin, amma Halima daban take. Tunda suka gama suke ta sharar bacci a lokacin, duk wani asiri da aka masa ya gama tasiri a kansa, saboda bai tsarkake jikinsa ba. Sai can dare shi ya fara farkawa ya tashe ta. Sai da ta buɗe idonta suna haɗa ido ya ƙara ruƙunƙume ta kamar wadda za a ƙwace masa. Ita lafiyanka Suhail? Jidda, ina son ki, ina ƙaunar ki, banda abin so sama da ke. Ki yarda da soyayyata don Allah, kar ki guje ni. Kin san ke kaɗai nake da ita. Sororo ta bi shi da kallo. Ni kaɗai, wancan fasadiyan taka. Gabansa ne ya faɗi, ko sunanta bai son ji. Wa fa kike magana a kai? Banda wata mata sai ke ko a lahira. Ka yadda ni kaɗai kake so, je ka sake ta saki uku yanzu. Jikinsa yana rawa, don Allah ki haƙuri, ba sai na sake ta ba. Hajiya za ta tsine min, Alhaji zai yi fushi da ni. Jin haka ta sheƙe da dariya, ba zan so su tsine ma ba, ni ma ta shafe ni. Tunda idan ka lalace ni ma haka, wannan kuma ƙara ruƙunƙume suka ƙara dulmiyawa ta duniya, tabbatar da tunaninsa tsaf, sai da suka ƙara gamsuwa gaskiya Suhail ya mata, namiji yana gamsar da ita. Ta tsani namiji mara juriya, ta ƙara kamo shi kamar mayya. Wallahi ya gaji amma ba zai iya magana ba. Ta fara magana kamar haka: daga yau ba kai ba Halima, ba zuwa ɓangaren ta. Bata isa ina ɓangare guda tana ɓangare ba. Don haka zan maida ta ɗakin Maryama. Za su ci gaba da zama tare. Maganar zuwa makaranta na soke. Ina fatan ka ji abin da nake gaya maka. Ta haɗa rai, na ji gimbiya sarauniya. Zan karɓe motar ta na haɗa da tawa su zama biyu. Ka ƙaro mana sabuwa irin ta. Cike da tsoro da ladabi, an gama, gobe za a kawo. Yauwa sweetie. Ta ƙara jinsa, sai da ya ƙara round ɗaya jikinsa duk ya saki. Wannan wace irin jaraba ce haka? Ya yi wanka, ya yi sallah, ya ci abinci. Ita ma dai ta yi wankan amma ba ta yi sallah ba. Saboda jaraba tana gama cin abinci ta ƙara jawo shi. Jidda na gaji. Ɗaya za ka ƙara. Haka ya ƙara duk da ya gaji. Da ƙyar ya iya tashi ya yi sallah ya koma ya kwanta. Ta ƙara jawo shi ya shiru yana saukar da numfashi. Suhail, ka tashi ka ƙara min. Take ya fara murɗe-murɗe, wayyo cikina, Jidda cikina. Da sauri ta ɗauko masa magani ta bashi ya sha ya kwanta, ya yi lif kamar mai bacci. Nan ta fara ƙwaƙular kanta da kanta saboda jaraba. Sai ihu take ita kaɗai yana jin ta. Shi bai taɓa ganin jaraba irin wannan ba. Ina ba za ta iya ba. Jawo shi ta ta ƙarfi ta danna shi a jikinta. Sai ta ji ta gamsu ta saki wata muguwar ƙara. Ta kawo kenan ta ɗaga shi. Kuka ne kawai bai ba don ta gama luguguyta shi. Suka ƙara komawa bacci sai 11 ta tashi. Sahel ya kasa motsawa, ko ofis bai iya fita ba. Ta shirya ta fita ta tarar an gama shirya abinci a kan dining. Maryama ba ta da ƙiwa, za mu je da ita. Ɓangaren Halima ta yi ta tarar ba ta je makaranta ba, tana kwance a falo ɗinta na ƙasa, ta yi ɓulɓul, ta yi haske, ta yi kyau, ta zama babbar mace. Ta buɗe. Ran Jidda ya ɓaci, wato ta sami waje har da narka ƙiba. Ba ta jin daɗi shi yasa ba ta je school ba. Tana ta kiran Sahel a kashe tun jiya bai dawo ba. Zazzaɓi take, ga jikinta ba ƙwari. Ke 'yar matsiyata, wato kin samu waje har huta kike don uwarki. Tashi zan yi magana da ke. Halima tana miƙewa ta zabga mata mari. Kin yi kaɗan ki tako har ɓangare na ki zage ni. Dube ni daga sama har ƙasa. Kin san cewa na fi ki komai. Hau sama ki ga kayan da iyayena suka min saboda mu ba talakawa ba ne ba. Wata ko saman ta rufe yake ba komai. Iya kayan da miji ya mata shi take taƙama da shi. Banza ballagaza. Kanta ta yi kamar zakanya. Daga bayanta ta ji an daka mata tsawa, Jidda. Kwanci tashi ba wuya. Timi na kula da Tabo da Guga har suka zama cikakkun samari a lokacin. Kakan Ja'e ya kwanta cuta, aka rasa maganin ciwonsa. Aka yi shela a maƙotan garin nan Beguwa ana neman masu ba da magani. An yi alƙawarin za su shigo garin lafiya su fita lafiya. A lokacin Tabo da Goga suka shiga sahu har da Timi kakarsu. Ko kun san wace Timi? Ita ce kakar Aduƙe wadda ta mutu. Kar ku yi mamaki, lamarin ne akwai sarƙaƙiya. Za ku ji yadda aka yi haka ta kasance. Haka suka shiga garin, kowa ya gwada sa'arsa, bai samu ba sai da Timi da 'ya'yanta suka je suka fara. Nan da nan ya fara motsi, murna baya cewa komai. Kwanci tashi ba wuya ya warke tas. Hankalin ƙaho ya kwanta, ya ce faɗi mai za su bashi. Suka ce suna so su zauna a garin, amma ita Timi ta ce za ta koma. Na aka ba su gida, duk gidajen da muke ciki halak malak kakanku ya ba su. Ya ba wa Guga auren 'yarsa ƙanwar ƙaho. An sha shagali ba na wasa ba a wannan ƙauyen. Bayan aure ba da daɗewa ba aka wayi gari kakanka ya mutu. Tun daga ranar aka naɗa ƙaho sarki. Daga ranar ya zama cikakken sarki mai iko da kowa da komai. Zalunci babu abin da ba a yi ba. Abu ɗayan garin nan ba sa so, fyaɗe. Ko za ka nemi uwa ka nemi 'ya, ba su damu ba.
Amma in dai kai fyaɗe, za su iya kashe ka. Ganin haka yasa ba sa fyaɗe, sai dai su nemi haɗin kan yarinya. Amma hawan ƙahon mulki aka fara fyaɗe, sai da aka yi masa bore ya shiga hankalinsa. Ganin haka yasa ya hana shi ma, don mutanen gari duk da tsoronsa da suke ji, amma sun ce ba su yadda ba. Sun daɗe da aure ba, ba su taɓa haihuwa ba. A lokacin ne suka gina wa Inna gida a tsakiyarsu. Ta tare tunda mace ce, ba wanda ya damu da ita, ba wanda ya damu da ita a garin. Ta tare tana ci gaba da kula da 'ya'yanta. A wata rana saboda guga sun je ɗebo magani a rana, ƙaddara ta shigo da mu garin Kuguru, ni da iyayena da wannan da wana. Muna tafe da shanunmu, sai gani muka yi an zagaye mu an sa mana sarƙa. Kuka na sa duk da ɗan girma na, amma haka na dinga kuka ina riƙe da yayana. A lokacin ga dukiyarmu mun sai da kadarori. Muna ƙauye duka a ƙauyen mu kaf mun fi kowa kuɗi, don mu gadon kuɗi muka yi. Don mu gadon kuɗi muka yi. Haka suka sa mu a gaba, ga shanuwanmu ga kuɗinmu masu masifar yawa wanda zai iya siyan garin nan kaf da abin da ke cikinsa. Suka fara jan mu muna kaɗa shanu. Kuka muke a lokacin muna ihu, duk da lokacin ban da wayo sosai. Ba komai nake riƙewa ba, amma na ji babana da mamana da yayuna suna ta kiran "Ya Allah". Bana mantawa da wannan kalmar, amma ban san me take nufi ba.
To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙarnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadaka.